Masu mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da rundunar 'yan sanda a nan Najeriya ta gurfanar da wata 'yar China a gaban kotu a nan birnin Kano a bisa tuhumarta da kwaikwayar sa hannu tare da fitar da wasu makudan dalolin kuɗaɗe, kana ta ruguje masallaci a harabar wani kamfani a Hadejia Road a nan birnin Kano.
Ana zargin ta da laifin aikata forgery. Na biye da shi kuma shine ta rusa masallacin da yana complex din na company din.
Sannan za a je da Ɗorayi 'yan sanda suka cafke wani kasurgumin ɗan daba da ake wa lakabi da Gundura jim kaɗan da dawowarsa domin tayar da fitina a yayin zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata, wato dai da akan ce tusa ta ƙarewa bodari.
Malam Abubuwa ne sare mai annobar shi ba mu da wucewa muka zo yi a lokacin ba san ma sun yi rigimar su ba.
Shi waye Malam Habu?
Ɗan kwamiti ne.
Me aka yi masa?
Hannunsa aka sare.
Haka kuma za a ji dalilan da ke haifar da yawan mutuwar aure a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya.
Ni ma gaskiya auren na samu matsala ne daga wajen yayan mijina da dangin miji. Mu ba mu samu matsala da mijina ba, gaskiya da danginsa ne.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu a ji wani ƙauye da mata suke haramtawa maza shiga cikinsa domin nuna rashin gamsuwa da irin musgunawar da maza suke yi wa mata. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka a yanzu a fara da yadda ma'aikatan hukumar Karota na wucin gadi suka yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da shugaban hukumar Karota da su yi wa Allah da annabinsa a mayar da su ma'aikatan hukumar Karota na dindindin. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da su.
Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano Adali, mu 'yan Karota ne casual tsawon lokaci muna ta fama, kuma gashi ɗan allowance ɗin da ake ba mu shi ma tunda wannan Allah ya kawo shi har yanzu Allah bai sa an ƙara ba mu ba. To shine muke roƙon mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi a taimaka a maida mu permanent ɗin nan. Ga yanda rayuwa ta yi tsada, ɗan kuɗin da ake ara mana ma mu hau mashin mu zo, wallahi tallahi yanzu ba a iya ba mu. Abubuwan duk sun bi sun rikice, ga halin rayuwa yanda ya zama. Dan Allah muna roƙon mai girma gwamna ya taimake mu, ya fitar da mu daga wannan halin da muke ciki.
Tsawon wane lokaci kuka kai kuna wannan aiki na casual?
Gaskiya akalla mun kai kusan shekara 3.5 kenan muna aikin casual ɗin nan. Kuma wallahi tallahi abubuwa sun bi sun rikici. Wasu daga cikin mu ma duk suna da iyali, wasu ma a gidan haya suke. To sai dai in ka zo ka ɗan aikin ka tashi kuma ka ɗan tafi wata ƴar gararumar haka ta rayuwa, a haka muke ta rayuwa.
Yanzu ɗan kuɗin da ake bayarwa na allowance ɗin a wata ba a bayarwa kenan?
Wallahi an ja tsawon lokaci ba a ba mu ba. Aƙalla za a yi wajen wata 16 kenan zuwa 17.
To da ya kuke riƙe kanku?
Wallahi tallahi da taimakon Allah dai da taimakon ƴan uwa da abokan arziki, a haka muke wannan rayuwar.
Ko da 'yan watannin da suka gabata sai da jami'an hukumar ta Karota na wucin gadi suka yi tuni ga gwamnatin jihar Kano, ko da a wancan lokaci hukumar ta Karota cewa ta yi tana sane da su.
Sannan mun tafi training a Gabasawa tsawon wata 3 muke mana training, muka biya kuɗin siyar da kanmu kuma kuɗin uniform. Sannan muka dawo, bayan mun dawo sai da muka yi wata 9 ba a fara biyan mu ba. Sannan daga baya aka ɗauko casual offer, bayan kuma an ɗauke mu ne a matsayin permanent, amma sai aka ɗauko casual offer bayan wata 9 nan aka ba mu. Sannan aka fara biyan mu naira 10,000 goma. Wata 9 nan haka suka tafi a wancan tsohuwar gwamnatin ba tare da an biya mu ba. Sannan ana nan ana nan aka fara ba mu naira 10,000. To gashi wannan 10,000 da ake ba mu a wancan lokacin, gashi mun tsawon lokaci kusan wata 16 zuwa 17, wannan 10,000 ma da ake ba mu babu ita a yanzu haka. Abubuwa gaba ɗaya sun bi sun rincaɓe. Muna kira ga mai girma.
Yanzu akalla kun kai kamar wata nawa babu shi wannan 10,000 ta allowance ɗin kenan?
Akalla mun kai akalla wata 16 zuwa 17 babu wannan allowance ɗin da ake ba mu.
To akan wannan batu sai a dakace mu, inda hukumar ta Karota ta ce tana sane da halin da jami'an nata na wucin gadi ke ciki.
To a nan gaba kaɗan za a je da rundunar 'yan sandan Najeriya ta gurfanar da wata 'yar China a gaban kotu a nan birnin Kano a bisa tuhumarta da kwaikwayar sa hannu tare da fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe na daloli. Kana aka tuhume ta da ruguje wani masallaci a harabar wani kamfani da ke a Hadejia Road a nan birnin Kano. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke a Bompai, inda rundunar ta ce ta tabke wani kasurgumin ɗan daba mai suna Inuwa Zakari da aka fi sani da suna Gundura, wanda aka jima ana neman sa tamkar ruwa a jallo bayan da aka ce ya gundura al'ummar Ɗorayi a nan birnin Kano. A cewar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Kano, sun tafke Gundura ne bayan da ya dawo jihar Kano da niyyar tayar da rikici a zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata.
Wannan da kuke gani dama a rahotannin da muke samu su biyu ne suke jan zuga ta 'yan daba. Ɗaya akwai wanda ko riga kun san shi ba, yanzu ya riga ma ya mutu. Wannan kuma shine ɗayan wanda da ya ji labarin ana neman sa ruwa a jallo shine ya gudu. Dama a baya mun gurfanar da shi a gaban kotu da laifuka da yawa, wanda kuma wasu daga cikin laifukan shine akwai dan bijilanti da suka sarewa hannu, akwai motar 'yan sanda da ya hau kai ya fasa ya riƙe makamai, wanda kuma muka yi ta bibiyar irin abubuwan da yake yi. Da ya ji labari bayan ya gudu ya bar gari za a gudanar da zaɓe na ƙananan hukumi a jihar Kano, shine ya yi yunkuri ya shigo. Dama mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda suke a ta bibiya har sai an kamo su, wanda kuma bayan ya shigo gari a niyyar a zo a tada rikici na zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumi, wanda suka je wata matattara suna Jungle a bakinsa muka ji a unguwar Ɗorayi, wanda kuma anan ne aka kama shi. Da aka kama shi kawai abin da ya fara yi da ya ga ma'aikata shi da kawai ya zaro wato wukake guda biyu ya yiwo kansu da shi. To ba dan dabaru na aiki ba, to da sai dai ka ji wani abu daban.
To da yake an ce ga maciji ai ba a nuna ja, Gundura ya amsa cewa a Ɗorayi suke yin ayyukansu na daba, inda suke gundurar al'umma, ciki har da kashe jami'in nan na vigilanti Malam Habu da kuma farfasa motar 'yan sanda.
Malam Habu ba ne ya sare mai hannu ba, ba ne mu da wucewa muka zo yi a lokacin. Ba san ma sun yi rigimar su ba ma.
Shi waye Malam Habu?
Ɗan kwamiti ne.
Me aka yi masa?
Hannunsa aka sare.
Da me aka sare?
Da gariyo suka sare shi.
Da gariyo suka sare shi. Motar 'yan sanda fa, kai kuma ba mu labarin kai kuma me ya haɗa ka da motar 'yan sanda, me kai mata?
Fasa ta ne.
Me ta maka motar?
Tsotsayi ne.
Daga ƙarshe SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa Gundura gaban kotu domin shi ma a gundure shi a can.
Daga rahotanni da muka samu daga cikin unguwar Ɗorayi, alhamdulillah tun da ya zo hannu, dama abin da suka gaya mana cewa shine in ba muna son ƙarshen daba unguwar Ɗorayi to fa Gundura ya zo hannu, wanda kuma mun ta bibiya alhamdulillah gashi da ya zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.
To kafin mu je ga rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, ina ga aje dalilin da ke haifar da yawaitar mutuwar aure a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Shin ko a ina gizo yake saƙar? Ga wata bazawara wadda bata jima da aure ba, wadda kuma suka rabu da angonta.
Yanzu sai ka ji yawanci an yi aure ba daɗewa sai ka ji shika. Yawanci yara duk sai dai su fito da ciki, wata kuma ba ciki. Yawanci dai haihuwar fari sai dai a yi a gaban iyaye, aure ya mutu.
Misali kina da masaniyar irin wannan da aka yi ɗin nan da nan ya mutu?
Eh, gaskiya akwai su da yawa ma malam, ba ma guda ɗaya ba, ba biyu ba. Mu mun gani ko akan kanmu ta faru ko akan ƙawaye da yan uwa. Zaka gani bai daɗe ba aure an kashe kuɗi, an yi lefe na bajinta, iyaye an yi komai da fatuttuka da kuma, amma sai kaga yan watanni kaɗan an fara samun matsala. Kana zuwa kana ganin yara a gida, yau ta zo gida, gobe a mai da ita, jibi a haka ka ji har ya bata takarda.
Misali ke kin ce ya faru akan ki, ke ya aka yi abin ya faru?
Ni ma gaskiya auren na samu matsala ne daga wajen yayan mijina da dangin miji. Mu ba mu samu matsala da mijina ba gaskiya, da danginsa ne muka fara samun matsala. A haka a haka dai gashi ni ma hanna auren ya mutu.
To misali a ganin ki, to ta yaya za a magance matsaloli irin waɗannan, aure ya daina saurin mutuwa haka?
Gaskiya gwamnati ta shigo ko malamai su shigo a faɗakar da mazan dan Allah su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su daina sako yara haka.
A wasu lokutan an fi ɗora alhakin saurin sakin aure akan 'yan siyasa a lokacin da suke samun kuɗaɗe. Misali na kurkusa shine yadda a wani shirinmu na ranar 10 ga watan 5 na shekarar 2014 rahotanni suka bayyana yadda Asumaila, ƙungiyar muryar mata da kuma kare haƙƙin ƙananan yara da kuma marayu ta ƙasa Bowan, a bisa jagorancin Hajiya Altina Abdullahi, ta koka da yadda wannan kansila yake sakin amaryarsa a ƙarshen kowanne wata tare da sake wani sabon auren.
To gaskiyan magana, wannan abu ba ƙaramin damuwa na samu kaina a ciki ba, saboda ni tunda nake samun ƙalubale ma akan harkar aure ban taɓa samun irin nasa ba. Shi duk wata fa yake yin aure yake saki. Na tattauna da lauyanmu kuma na gaya masa ya je ya bincike mai kyau a kansa. In musulmi ne za mu ɗauki matakin gaggawa. In kuma ba ma guje ne, to dama wannan al'adar su ce.
Saboda ba zan manta ba, lokacin da muke fita da awa shekara 10 da ta wuce, mun je wani gari a nan ƙasar Sumaila, mutumin matansa 29. Yake gaya Malama Halima Shitu, saboda ita ce kwamandan mu ta fita da awa da muke zuwa musulantar da maguzawa, cewa da Allah a bashi ni ce ta 30. Ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu da muka zo mu gaya maka qala Allahu qala rasulu, wannan matan ma da kake tare da su za mu rage maka su a mai da su huɗu, wani irin magana kake yi? To a gaskiya in muka same shi a matsayin musulmi, ya ci zarafin addini, ya ci zarafin mata, ya keta haddunsu, ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta jihar Kano da kuma ƙasarsu ta Sumaila.
Akan dai danganta halin da wasu daga cikin 'yan mata suke tsintar kansu da ruwan ido da kuma kwaɗayin son auren 'yan siyasa da akan dama da su.
Masu cewa daman su sai wani za su aura, sai mai mukami ko sai babban ɗan kasuwa ko wani abu da sauransu. Saboda haka tun daga banza ta faɗi, bari mu ci ta gashashiya. Kanki kika cuta. A matsayinki na budurwa kin koma bazawara. Sannan kuma duk wani wanda ya isa da wanda bai isa ba fa, in kika koma bazawaran nan zai zo ne ya ringa taya ki. Saboda haka ki kimanta kanki, ki daraja kanki.
To sai dai da yake an ce kowa da irin kiwon da ya karɓe shi, sai ga wata mai buƙata ta musamman da ke da lalurar kafa 'yar shekara 40 da haihuwa a duniya, ta ce babban burinta shine ta yi aure.
To akalla ba ƙasar ba, yau na kai shekara 40 a duniya. Shekara nawa na rage zan yi a duniya? Allah shi kaɗai ya sani. Ban taɓa aure ba. Ni yau a ce a kankin kaina ina so a ce yau na yi auren, ko ɗana ne ko irina ɗaya in gani a duniya. Ka gani ma zan ce Allah ya ji yadda ni daɗin da wasu suke ji. Kaga ban samu wannan dama ba, su sun samu ma da 'ya'ya da mijin moto, ba mu ma same su ba.
Misali samarin ne ba sa zuwa gurin ki ko?
Wallahi tallahi suna zuwa. Idan sun zo, kowane da irin manufar da zai fito maka, wani kuma da ka ce daga mahalli ko wani abu sai ya nemi ya zuke ya tafi. Bare sun ganka da wata larura ta daban. To a wannan kawai gani ta daɗe auren take so, bara kawai ni ma in je in yi abin da.
Ke wacce na kasa kike da ita?
Larura ce ta kafata, kuma allura aka mun, ba wai haka aka haife ni ba.
Tun kina ya karama?
Wala shekara ta 6 da abin ya same ni. To ka gani kuma su mazan yanzu ba sa son wahala.
To a farkon shekarar nan da muke ciki ta 2024 ne hukumar Hizba ta jihar Kano ta jagoranci bikin auren zaurawa da 'yan mata, sai dai babu labarin ko an shigar da mata masu buƙata ta musamman a cikin wannan shiri.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
To madalla. To yanzu kuma bari mu leƙa babbar kotun jihar Kano mai lamba 15 da ke Miller Road a nan birnin Kano, inda babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya gurfanar da wata 'yar ƙasar China Zhang Kunfang bisa tuhumarta da kwaikwayon sanya hannu tare da fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe na dalar Amurka daga wani kamfani wanda ke a Hadejia Road a nan birnin Kano. Kana aka zarge ta da korar ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba da kuma ruguje wani masallaci a harabar kamfanin da ke a Hadejia Road. Barista Eristo Asaf shine lauyan mai shigar da ƙara daga rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙasa a Abuja.
Ana kara mai suna Zihad Konfon, ita 'yar China ne. Muna zarginta da laifin aikata forgery. Yadda muka sani, in ka ɗauki takarda ka rubuta abu wanda yana nuna wai ni ne na yi kuma ba ni ba, shine ana kiranta forgery. To shine muna zartanta da shi. Na biye da shi kuma shine ta rusa masallacin da yana complex din na company din. Kuma wannan company ba ita kadai ba ne mai shi. In za ta wani abu haka ko za ta rusa abu, ya kamata ta nemi shawara na other directors, amma ita ta tashi kawai ta rusa wurin. To wannan muna charge ɗinta for malicious damage, an kuma da take yanzu an kawo ta gaban my lord, an karanta mata charges ɗin, ta ce bata yi ba.
To amma da yake an ce hannu ɗaya baya tafi, ya sanya na gana da lauyan da ke kare 'yar China Zhang Kunfang, wadda rahotanni suka ce daga Abuja aka taso ƙeyarta tana ƙoƙarin ficewa, inda aka dawo da ita zuwa nan birnin Kano tare da gurfanar da ita a gaban kotu. Ga lauyan da ke tsaya mata a gaban kotu, wato barista Ibrahim Abdullahi Cedi.
Tuhuma ake mata, ba a tabbatar da laifinta ba. Babban madogara shine a tsarin dokoki Daga zarar an gabatar da mutum a gaban kotu aka karanta mai caji ya yi musa, to shikenan ya zama innocent har sai an yi proving ɗinsa a matsayin mai laifi. Constitutional shine na gaya maka, wannan constitution ne faɗa can chapter 4 za ka samu wannan.
Amma kamar akwai zargin tana ƙoƙarin fita ko ta gudu, jami'an tsaro suka kama ta.
To ai passport ɗinta ma already yana hannun Interpol.
Akwai zargin kuɗaɗe da aka ce ta transaction sun fita dala 80,000.
Babu wannan a cikin caji, ba mu ga an rubuta ba. Kuna kotun aka karanta caji, duba mu ga an karanta wannan a ciki ba. Saboda haka mu a gurinmu babu shi.
Shi mai kamfanin mijinta ne kowa suke?
Ba mai kamfani ba ne, shi partner ɗinta ne, ta ma fi shi shares a cikin kamfanin. Tana da 54, yana da 46.
Daga bisani ne mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 1 ga watan Nuwamba, wato ranar Juma'a mai zuwa, tare da ba da umarnin a tsare wadda ake tuhuma a gidan gyaran hali na Kurmawa kafin ci gaba da shari'ar. To daga can kuwa hukumar kashe gobara ta jihar Kano mun samu rahoton ɓullar gobara wadda ta yi sanadin ƙone wasu motoci guda biyu a Hausawa Riba Road a nan birnin Kano. Hakanan a can Sharaɗa layin police station gobara ce ta tashi a wani kamfanin shinkafa. Ga dai yadda Abubakar Ɗahir ya kasai ya gana da Saminu Yusuf Abdullahi, wato jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara a jihar Kano.
Wasu motoci ne da aka ajiye su a gurin da ake ajiye motoci, kuma Allah ciki ikonsa suka kama da wuta, wanda ɗaya daga ciki ta ƙone kaɗan mai ƙirar Toyota, sannan kuma akwai ɗaya ita ma ita ce ta ƙone gaba ɗaya.
To an gano musabbabin tashin wuta?
Eh, to muna kan bincike domin mu gano meye dalilin da ya haddasa kai ga ƙonewar motoci har Sharaɗa daura da police station. Wani sashe na cikin wannan kamfanin ya kama da wuta, kuma Allah cikin ikonsa jami'anmu suka yi dukkanin mai yiwuwa gurin ganin sun shawo kan wannan wutar ba tare da ta yi gagarumar barna ba.
To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce matashin da 'yan fashi suka kashe a hanyar Wudil, Allah ya ji kansa, saƙo daga Aminu Direba Gano Shamakawa. Don Allah kwamishinan 'yan sanda a kai ɗauki titin Gano zuwa Lahadin Makole, saƙo daga Mariya Maman Ramadan 'yan gizo. Masu ba da taimako Allah ya biya ku da aljanna, saƙo daga Mamman Hausawa. Kwamitin Shura na Maidile Allah ya riko da hannayenku, saƙo daga Jamilu Abban Amir Walawa. Allah ya ji kan waɗanda wutar NEPA ta sanadin rasuwarsu, sako daga Yusuf ɗan Azumata Nagar gidan mai unguwa. Su kuwa sakonnin Salihu Mabo Batirawa da na Safiyanu mai fura da nono da na Hawa Wanzan Sharifai da na Mubarak Ashir Ɗorawar Sallau da na Halima Ƙarfi 'yan shinkafa da na Ayuba Abubakar Zage da na Kwaci Munzalin Musa Ƙofar Waika da kuma saƙon Mamuda ɗan Bello Bunkure. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da sakonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To a jiya akwai wani bawan Allah da ya turo da tallafin ₦50,000, kuma tun ajiyan muka karɓi takardar magungunan Uzai Batu Usman da na Tajuddin Ibrahim mai lalurar ƙwaƙwalwa da na Fatima Kabiru da na Momi Kabiru da na Sadiq Kabiru da kuma Hafsa Usman, tare da cewa su dawo yau su karɓi magungunan nasu, amma kuma gashi dukkaninsu ba su dawo ba, kuma magungunan tuni aka siyo su. A don haka tuni muka sanar da maman Tajuddin Ibrahim mai lalurar ƙwaƙwalwa da ita Hafsat Usman ta wayoyinsu na salula.
Ni ce maman Zaharaddini Yahaya. Ciwon ƙwaƙwalwa ce take damunsa da sikila. Ne na zo neman taimako don Allah a taimaka mana, masoya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimaka mana. 20,000 ne, a taimaka mana.
Da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da Shamsu Muhammad Kundila da Kabiru Abubakar Sheshe da kuma Salisu Husainu Usman. Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.